Ƙungiyoyin fararen hula domin gabatar da wata takarda kan dokar yaƙi da masu yin kutsen intanet ta shekarar 2015, wadda wasu a matakin jihohi ke amfani da ita domin musgunawa 'yan Najeriya. Gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia ya bai wa ɓangaren shari'a na jihar wasu manyan motocin alfarma guda shida. Da yake miƙa motocin, ya ce gwamnatinsa ta ɗauki matakin inganta wani ma'aikatan shari'a domin inganta yanayin gudanar da ayyukansu. Ya kuma yaba masu bisa yadda suke tafiyar da ayyukansu tare da yin kira gare su da su ƙara zage damtse domin tabbatar da bin doka sau da kafa a jihar. Gwamnan, wanda kwamishinan shari'a na jihar Fidelis Mnyim ya wakilta, ya buƙaci ɓangaren shari'a da su yi amfani da motocin yadda ya dace. Mace Rivers kuwa, gwamnan jihar Siminalayi Fubara ya ce da sanin su 'yan majalisar dokokin jihar da ba sa ga mace da juna ke ci gaba da kasancewa a kan kujerunsu. Ya bayyana haka ne a jiya inda wasu 'yan siyasa da sarakunan gargajiya daga jihar Bayelsa suka ziyarce shi a fadar gwamnatin jihar da ke Fatakwal, babban birnin jihar. Ya ce ya ga dacewar ba su ƙarin lokaci sakamakon yanzu da zaman lafiya da shugaban ƙasa Bola Tinubu shirya tsakaninsu, duk da cewar ba doka ba ce. Ya ce yana ganin abubuwa na kuntatawa a siyasance a jihar, duk kuwa da cewar shi ne kirke da mulki, inda ya koka kan yadda magoya bayan su ke fuskantar cin zarafi a kowace rana. Ta wani ɓangaren kuma, cikin labaran barka da su ba zaji cewar babban bankin ƙasa ya ce nan da makonni 2 masu zuwa za a fara cire kaso 0.5% daga cikin ma'ajiyar abokan hulɗar bankuna a matsayin harajin yaƙi da masu ayyukan damfara ta hanyar amfani da intanet. Babban bankin ƙasar ya bayar da wannan umarni ne ranar Litinin ta cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun daraktan kula da sashen biyan kuɗi na bankin Chibuzo Afobi da kuma daraktan kuɗi da dokoki na bankin Haruna Mustapha. Sanarwar ta umarci ɗaukacin bankuna da sauran cibiyar tafiyar da kuɗi da ba sa karɓar kuɗin ruwa da sauransu da su fara yin aiki da umarnin, wanda yana bisa doron dokar yaƙi da masu yin kutsen intanet ta shekarar 2024 da aka gyaran fuska. Sai dai kuma an tsame wasu ɓangarori na hada-hadar kuɗi da tsarin ba zai shafa ba, kamar raba bashi da biyan kuɗi sai biyan albashi, da kuma tura kuɗi tsakanin majiyoyin banki da ke banki iri ɗaya ko a tsakanin bankuna, ko kuma tura kuɗi a tsakanin abokan hulɗar banki da ke da majiya a banki iri ɗaya. Ta na cewa ƙarfe 6 da mintuna 8 kenan a karamar hukumar Gezawa da ke nan Kano. Kuma kafin mu je ga ƙasashen ƙetare kenan, an harbe ta mata a kafa inda wasu da dama suka jikata karamar hukumar Ughelli ta jihar Delta, yayin da jami'an 'yan sanda ke tare da zanga-zanga dandazon masu zanga-zanga kenan a jiya. Matan da suka fito daga Otero Ughelli na karamar hukumar Ughelli ta Arewa na zanga-zanga ne bisa zargin musguna masu da jami'an 'yan sanda ke yi a garin su. Shugaban gani da ido sun ce zanga-zangar lumana ta rikide zuwa ta zubar da jini a lokacin da ɗaruruwan mata suka taru a ofishin 'yan sanda na ƙaramar hukumar da miƙa kokensu, amma kuma 'yan sanda suka afka masu. Rahotanni sun bayyana cewar sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye akan matan ta da harbin ɗaya daga cikinsu a kafarta, yayin da kuma sauran suka ci na jaki. Sai dai baturen 'yan sandan yankin SCP Adebayo ya faɗa manema labarai cewar ofishin na kan duba korafin matan, yayin da za a ladabtar da 'yan sanda da aka samu da aika-aikar. Labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, fadar a yanka mita 93.1 a zangon FM. Tuma da labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, kuma za ku iya ziyartar shafin mu kenan na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1, kuma ku bibiyo ma shafin mu na Instagram kenan kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin tsokaci kan labaran. Nan gaba kaɗan za mu je ga ɓangaren kasuwanci domin jin yadda aka umarci masu POS kenan da su je su yi rijista da hukumar nan ta yi wa kamfanin rijista. To a ƙetare za a ji cewar Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu kenan ya ce shawarar da ake yi na sake kulla sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin da ake a zirin Gaza ta ci karo da muradun Isra'ila, amma za a ci gaba da tattaunawa. Kalaman nasa sun zo ne bayan da ƙungiyar Hamas ta ce ta amince da sharɗan sulhu da masu shiga tsakanin ƙasashen Qatar da Masar suka gindaya. Wani jami'in ƙungiyar Falastinawa ya ce a halin yanzu ya rage Isra'ila ta yi abin da ya kamata.
Tun da farko dai sojin Isra'ila sun kai hare-hare ta sama a Rafa da ke kan iyaka da Masar bayan gargaɗin da aka Falastinawa kan su ƙauracewa yankunan gabashin birnin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen kasuwanci, hukumar yi wa kamfanin rijista ta ƙasa CAC ta ba da wa'adin watanni 2 ga kamfanin hada-hadar kuɗi na POS miliyan 1.900 da su gaggauta yawa wakilansu da ɗaiɗaikun mutane da suke hulɗa da su rijista a hukumar. A cewar hukumar, matakin yana bisa doron umarnin babban bankin ƙasa kamar yadda aka amince yayin taron da aka tsakanin kamfanin hada-hadar kuɗi na fintech da magatakardar hukumar Hussein Ishaq Magaji a Abuja. A jawabin da ya gabatar yayin taron, magatakardar hukumar ya ce ɗaukar matakin na bisa ƙoƙarin ganin an kare harkokin kasuwanci da ake yi tsakanin cibiyoyin hada-hadar kuɗi da kuma abokan hulɗar su domin kuma da kuma inganta arzikin Najeriya. Ya ce wa'adin, wanda zai ƙara ranar 7 ga watan Yulin bana, ba a ɗauke shi ba domin cutar da wani ko ta ƙungiya, sai dai kawai domin bunƙasa harkokin kasuwanci a Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
To Manchester United ta kasa samun gurbin komawa cikin masu fatan buga gasar zakarun Turai a baɗi kenan bayan da Crystal Palace ta ɗura mata ƙwallaye huɗu a wasan da suka tashi 4-0 a jiya. Ƙungiyoyin sun kara gasar mako na 36 babbar gasar ta maula ta Ingila da suka fafata a Selhurst Park. Palace ta fara cin ƙwallo ne ta nan Michael Olise, daga baya kuma Jean Philippe ya sake cin ƙwallo ta biyu, inda dai ƙarshe aka tashi wasan 4-0.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To a ɓangaren na hasashen yanayi, hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta hasashen cewar daminar bana za ta kwashe tsawon kwanaki 143 a jihar Gombe, kamar yadda ta bayyana haka cikin hasashen yanayinta na bana da ta fitar. Bayan hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da daraktar kula da sauyin yanayi ta ma'aikatar albarkatun ruwa ta jihar Gombe, Lydia Simon Bawa, ta fitar a jiya. Ta ce ana sa ran za a fara samun saukar daminar bana ranar 25 ga watan Mayu a ƙaramar hukumar Shongom, sannan kuma ta sauka a ƙaramar hukumar Nafada a ranar 12 ga watan Yuni. Ta kuma ce za a dan fuskanci yanayi na tsagaitawar ruwa na tsawon kwanaki 15 zuwa sama watan Yuni a ƙananan hukumomin Nafada da Yamaltu Deba da Dukku da kuma Funakaye.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana mai kamar ta 7 ga watan Mayu na shekara 1945 yaƙin duniya na biyu zo ƙarshe. Yaƙin yana da gaske rikice-rikice mafi zubar da jini da aka taɓa fuskanta a duniya. Ko bisa ƙididdigar da aka yi, mutane tsakanin miliyan 40 zuwa 71 ne suka mutu a yaƙin wanda gwamnatin yan Nazi ta Adolf Hitler ta ƙirƙira. Kazalika rana irin ta 7 ga watan Mayu na shekara 1895 Alexander Popov ya fara samar da rediyo a duniya. Tun da farko masanin kimiyyar ɗan ƙasar Rasha ya kera na'urar ne a matsayin na'urar gano haske, inda daga bisani ya samu nasarar fara gabatar da shi tsakanin wasu gine-gine guda biyu bayan shekara ɗaya da ƙirƙirar rediyon. Ranka ta kaf labaran barka da asuba sun kammala, su dai kafin mai sallama ga bitar kanunsu. An ji cewar an soke balaguran da aka shirya mataimakin shugaban ƙasa zai zuwa Amurka sakamakon tangarɗa da jirginsa ya samu. Gwamnatin tarayya ta ba wa kamfanin hadadar kuɗi na POS wa'adin watanni 2 domin rajista da hukumar yi wa kamfanin rajista ta Najeriya. Fadar shugaban ƙasa ta mara da Atiku ta yana shugaban ɗan shugaban ƙasa Shehu Tinubu na da yancin yin kasuwanci a duk inda ya ga dama. Sannan a ƙetare, Isra'ila ta ga bakin yarjejeniyar da aka kulla domin a tsage tuta a zirin Gaza. Tana ciki kunamar mahaukaci, tana ciki kunamar mahaukaci, karin maganar kina wannan rana. Amarbin Kola wani Omoni da ya tace labaran, Mamabadin Salihu ne sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Bakar Tsanyawa. Barka da safiya.